Sai na ce mu shiga cikin garin. Muka shigo cikin garin muna kashe ƙwarƙwatar ido.
Shirinmu na Dogon Zango, kamar yadda na ɗauki alƙawari cewa mun shigo wannan ɓangare na Mambila, kuma duk garuruwan da ke cikin wannan tsaunin za mu riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya domin mu riƙa kawo muku garuruwan, domin 'yan garin wanda suke rayuwa a wani guri su ga mun zo mun kawo musu ziyara a garuruwansu. Kamar yadda kuka ke ganin gari ga can, wannan shi ake kira da Madaga. Idan kai ɗan Madaga ne, to ga garinku yau Tilawa Plus ta kawo ziyara. Kamar yadda muka ɗauki na Jawai, shi ma wannan garin a tsakiyar tsauni yake. Shi ma Madaga, sai dai girman shi ya ɗan fi na Jawai. Shi ma ku biyo mu mu haska muku garin da kuma gefen garin da kuma yanayin tsaunin da suke kewaye da shi na ban sha'awa, domin ku ga wannan gari na Madaga. Ku biyo mu. Inda na shaida muku garin Madaga, kun ga tsaunukan da suke kewaye da shi. Garin ya fara daga gidaje masu ƙanana-ƙanana haka za ka gani ana gini. Garin shi ne nan ya mazayo ya mazayo, shi ne kamar yadda kuke gani. Ga daga inda ya fara can da kuke hange, makaranta ce ta firamare ta wannan gari na Madaga. Ga ta nan na zuƙo muku ita, kun ganta. To wannan shi ne garin Madaga, kun ga yadda garin yake, ga shi Madaga kenan. Su suna da ɗan ci gaba na wasu al'amura kamar a wayar sadarwa, za ka ga suna da kamar sabis na Zain, kuma akwai sabis na MTN a shi wannan gari na Madaga. Wannan shi ne garin Madaga kamar yadda kuke gani. Ga ya nan tun daga inda nake nuno muku har izuwa yanzu, shi ne garin Madaga wannan. Garin Madaga kilomita wajen, ina ga kilomita zai kai 50 da wani abu daga Nguroje zuwa wannan gari na Madaga. So wannan shi ne Madaga. Su ma ga masallacin juma'an su can inda ake gabatar da salloli. Ga ya can, idan masu kallo za su lura, ina zuƙo shi. Ga ya nan, wannan shi ne masallacin juma'an garin Madaga. So wannan shi ne garin Madaga mai albarka, wanda yake shi ma tattare da tsaunuka masu banƙaye waɗanda suke kewaye da shi. Yanzu nan ƙarfe 11 ne da wani abu na safe. To gari ne wanda yanzu yanzu ruwa zai iya saukowa. Kun ga tsaunukan da ke kewaye da shi. Za mu shiga cikin gari kuma da yake yau kasuwa, mu ɗan ji daga bakin mutane na wannan gari. Ku biyo mu. To a taƙaice wannan gari da kuke gani shine dai garin Madaga, kamar yadda na ɗauki alƙawari kuma na nuno muku. A insha Allahu yau kasuwar garin take ci, yau Juma'a za mu shiga mu ga yanayin yadda suke gabatar da ya'ani cin kasuwarsu da sauransu. Ku biyo mu a wannan shiri na Dogon Zango.
Kamar yadda na ce muku yau Juma'a kasuwar Madaga, sai na ce mu shiga cikin garin. Muka shigo cikin garin muna kashe ƙwarƙwatar ido, gari mai ni'ima, gari mai daɗi. Wannan ita ce kasuwar Madaga inda za ka ga bayin Allah sun kakkasa kaya, ga masu kasa ayaba, ga masu sai da awara, yadda dai kuka san kasuwanninmu na ƙauye a wannan yanki namu. To haka ma wannan yanki na Madaga abin bai sake zani ba. Na ce ma mai mashin ina ne ake sai da raguna da shanu, wanda kamar yadda muka sani kasuwar Madaga tana ɗaya daga cikin babbar kasuwa a wannan yanki na Taraba, ko mu ce na Gembu, wadda ke tara shanu waɗanda take samun mutane daga garuruwa suna zuwa, kai har da ma Kamaru. Mai mashin ya ce hau mu je, shi ne muka rankaya ri ri ri, ga nan muna tafiya.
Wanda za mu tafi. Muna isa muka ga ana gasa tatsotse masara, na ce a muka yi arba da ita sai muka wuce. Wannan guri da kuke gani shine tike wanda ake siyan shanu, mutanen Taraba, mutanen Gombe, mutanen Bauchi da dai sauransu. Kasuwa ce maƙeƙiya ga ta nan, idan aka siya sai a yi lamba sai a kai su gefe kamar dai yanda kuke gani. Kasuwa ce ta cika iya kallon ka ɗan adam, kuma cikin tsauni, kuma cikin kwanciyar hankali, babu wani abu da zai sosa maka rai ko kuma ka ji wani ɗarɗar. Mutanen suna da kirki, Fulanin garin suna da kirki, waɗanda suke zama da su, wato abokanan zamansu wanda ba musulmi ba, suna da kirki. Haka suke tafiyar da mu'amalarsu, abin gwanin ban sha'awa. Kasuwar Madaga kenan wannan kuke gani ta dabbobi. Kun ga shanu iya kallon ka, ga su nan kamar yadda kuke gani. Allah ya albarkaci wannan kasuwa da mutane daban-daban kamar yadda ake hada-hada. Waɗancan da kuke gani an riga an sai da su, an siye su. Ga nan za ku ga duk an musu lamba, kun gani? To an riga an gama cinikinsu, jira ake a harhaɗa sai a kora su a tafi can inda za a je a loda su. Tafiya ce ta kusan kwana ɗaya. Idan suka tafi daga nan Madaga ba inda suke zamewa sai Masulɓe, inda na gaya muku farkon shigowarmu.